Alhamdulillahi wahada. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. A jama'a masu kallo da sauraron mu a wannan shiri namu na da'awa da hujja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A bayan haka, yau abin da nake tafa da shi, wato akwai wani mutum, ko in ce wani matashi, ana ce mai ko Malam Lawai ne, Malam Lawai, ina jin Malam Lawai, wani Malam Lawai. Za ga akwai lokacin da na bidiyo na a baya, na ga sun zo da shi da wani yaro sun zauna suna wannan, wani ya zo nuna min. To da na ga hauka suke yi gaba ɗaya, kuma na ga ba su da ilimin ma da zan iya sauraron su, na watsar da su. To yanzu kuma abin da ya sa na ba shi ansa ba don wani abu ba, saboda wato akwai wayannan sun tafi Nijar, wanzu wani salo wayannan mutanen suka ɗauka, wato ana yin amfani da aya Alƙur'ani ne a yi mata fassara irin ta ganin dama, ko kuma da ke kasan ba su da maganganu masu daɗi irin na Alƙur'ani. A babu a wannan littafin wanda har da bulufin a ciki, wallahi babu. Ba su da irin maganganu masu daɗi a cikinsu. So da haka idan suka ji maganganu masu daɗi a Alƙur'ani sai su ce ai da su ake. So abin na bani mamaki. Me yasa abin ke bani mamaki? Mu idan muka buɗe Kirista, littafin Kirista, muka ce wannan ayar daidai ce, wannan ayar ba daidai ba ce, mu muna da dalili, domin dalili Ƙur'ani ya gaya mana wannan. Shi ya tabbatar da wannan littafi, ya tabbatar da akwai ayoyi ma, akwai abu mai kyau, akwai abu mara kyau a ciki. Ya tabbatar da an gurɓatar da shi. Da haka ya za mu gane idan muka buɗe shi muka ga abin da ya daidai da maganar da Alƙur'ani ya yi, mu ce eh, wannan daidai. Idan muka buɗe shi muka ga ya nuna abin da ya saba ma Alƙur'ani, ya mu ce eh, ga wurin da Allah ke cewa sun gurɓata. Kaga mu muna da hujja da za mu buɗe Alƙur'ani mu nuna abu ya yi ko bai yi ba. Amma su ba wata ta wace hujja. Addini ne wanda ya riga ya expire, ko da babu wani abu ma shi ya expire. So abinda wannan littafin lokacin zai iya duba shine duba littafin da ya zo kafin shi. Amma abin mamaki, wai kaga Kiristoci na arewacin, musamman na arewacin Najeriya yanzu, ƙoƙarin su su buɗe Alƙur'ani su fusgo wata aya ce da su ake. Alhamdulillah, in ba ku sani ba, wannan abin da kuke yi fa mu yana nuna cewar mu ne muke da abu mai kyau ba kuwa. Mu ne muke da abu mai kyau ba. Fusgowa kuke kula wannan abin da ku ba ku yadda ma cewar an taɓa yin shi ba. Mu mun yadda cewar an taɓa yin Attaura, ba Bible ba. A cikin Attauran nan an ɗibo wasu abubuwa an zuba a nan wanda za mu iya ganewa ne da dalilin Alƙur'ani. Idan wannan abin ya yi daidai da magana da Alƙur'ani ya yi, mu ce ya daidai. Amma ku abin mamaki, wai abin da ba ku yarda da shi ba, amma sai ku je kuna runto, kuna jawowa, kuna sagala a wuya wannan gurin da Allah ya ce kaza a Alƙur'ani da mu yake. Ga can ma suna ta tayya Nijar. Eh, na ga wani ma ya ɗaga hannu wai yana cewa wai ai Allah ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wancan littafi babu shakku a cikin shi, shari'a ce ga mutane. So abin da zai baka mamaki shine kullun yanzu ƙoƙari suke su yi runto, a yi runto, wai da an ji aya mai daɗi wai he a yi runto. To wannan ba zai iya fitar da ku ba. Kafin in buɗe wannan bidiyo, ina so in nuna saƙo, in aika saƙo na ga wani malami wanda ni a wuri na girma mashi rashin kunya, kuma zan yi mai wannan saƙo ne a bisa girmamawa, amma ina da buƙatar ansa da Allah da Annabi. Iri iri na muna da yawa. Mafi akasari yanzu idan muka je harkar comparative, duk wanda zai kawo mana hujja a cikin malamai, maganganun malamai wadda za ta nuna rushe harkar da'awa, to za ka ga maganar Malam Masussuka ce. Malam Masussuka, ban yi kafin a irin zaton da muke neman yi maka, dan da ban fara maka shi ba, yanzu ina son ka warware mini wannan malam. Da ina da wani mummunan zato akan ka, ba zan sa a cikin almajiranka, a cikin malaman da na niyya zan zagaya ƙasar nan, a wasu in nemi fatawa a gurin su, wasu in yi musu godiya, wasu kuma in nemi littattafai da sauran shawarwari a gurin su. Akwai ɗaliban ilimin ka, ban san ko da ba ɗaliban ka ba ne, wanda suke da aƙida irin taka. A cikin wanda na rubuta zan yi visiting har da irin su. So kaga idan ina da wani abu da kai, I don't need in sa mutanen ka a ciki. To amma abin da ya ban mamaki wannan, ni babu wani, wallahi al'azimu, babu wanda ya sani in wannan magana.
Saboda wani lokacin da mun yi magana ya a ce su wani sun sani saboda kuna da bambancin ra'ayi. Ni babu ruwana, wannan abin da fahimta ta ta bani ne, kuma da ilimi na da hange na ya bani cewar wannan matsalar na tunkarowa. Idan kana da hannu a ciki, in baka da hannu to ga yadda zaka fitar da hannunka a ciki. Na ɗaya shine kana yin program ɗinka a ritaya dole. Wa'annan kiristocin suna yin bishara dole, kuma suna haɗa maganar ka da tasu, suna ɗauko bidiyoyinka suna sawa a fejikansu, kuma sai ka gama magana sai su zo ƙasa su ce, sai su ce ka gama masa ritaya, mu kuma mu ba su bishara dole. To ko da yaushe suna alakanta abubuwan su da naka. To wannan ya ba da question mark mai girma Malam Masussuka, ya ba da question mark mai ƙarfi, musamman ni ta ɓangaren zuciyata. Kuma abin da yasa ya bani question mark mai ƙarfi shine yanzu ba abin da suka ɗauko kai ya kamata a ce kafi kowa ya kasu a kai. Shi yasa na ce zan isar da saƙon nan wurinka. Yanzu sun fito da kana yin tafsiri cewa tafsirul Qur'ani bil Qur'an, tafsirin Qur'ani da Alqur'ani. To su ma sun ɗauko program yanzu. Wannan ina gaya maka cewar ba wai jita-jita ba, shi kuma rusa Alqur'ani da Alqur'ani, rusa Alqur'ani da Alqur'ani. Yanzu da kai suke kwaikwayo da abin da suke so su yi wanda za su ci zarafin addini. So kiran da zan yi a nan masu suka shine ina kamata ka fito ka barranta kanka da su. Ni kamar zargin da na fara yi a zuciyata cewar kamar inda hannunka, dan da ban zaton haka ba, to amma da abubuwan suka yi daga cewa ko da hannunka ake yi. In babu hannunka Malam Masussuka, ina da buƙatar ka fito ka taka ma wa'annan mutanen barki da bakinka, su daina haɗa kalamanka da nasu, su daina haɗa hotuna bidiyon ka da nasu. Ka fito ka barranta kanka da abin da suke ma addini. Dalili na mai ƙarfi kuma a nan shi ne, akwai wani gari ba zan faɗa ba da muka je, kai ya kamata ma in faɗa, kusa da garinka ne, kusa da garinka ne, inda kai ɗan Dutsen ma ne. Ko wani ƙauye da muka je, ƙauyen ana bin ta Ɗarawa ne ko ɗara ne suna Ɗarawa, ina jin ta Ɗarawa ne da zamtula da kuɗa. Abin da yasa na ce zan wannan magana shine bisa wannan hujja kamar haka. Kai yanzu a jihar Katsina idan baka zama ɗaya ba, to ba za ka zama na uku ba, ko a ce na huɗu ko na biyar ba, ba za ka yi ƙasa da haka ba a cikin waɗanda suke da makaranta allo, waɗanda suka fi kowa yawan ɗalibai na karatun allo na gargajiya a jihar Katsina. Ya kamata a ce duk abin da ya shafi mai makaranta allo, ko da babu ruwanka da kowa, a ce ya shafe ka. Malam Masussuka, mun je wani ƙauye mun samu wani ɗalibi kusan su uku ma duk ɗaliban ka ne. Abin da yasa ce ɗaliban ka ɗalibai ne masu karatun allo. Waɗannan mutanen suna zuwa masu da bishara dole, suna zuwa kuma suna jawo su a cikin harka ta addinin Kiristanci. A cikinsu akwai mutum ɗaya wanda ya shiga, amma alhamdulillah an dawo da shi. To idan kana ganin cewar wannan abin da suke yi bai shafe ka ba, in dai har musuluncin kake ma aiki Malam Masussuka, idan kuma har dan Allah kake yi ko kila saɓanin fahimta ne, to ya kamata ka fito kai kiliyarin ɗin wannan. Domin idan ba haka ba, tsakani da Allah mu abin da za mu ɗauka a namu layin shine kawai to layin kuɗai da su, aƙidar kuɗai da su, abin da suke so shi kake so, abin da kake so shi suke so. Ni ban yanke wannan hukunci ba, kuma na ce maka a bisa girmama nake turo da wannan sako. So muna sa rai idan zai yiwu ka fito ka barranta kanka da wannan abu. Sannan abu na biyu, akwai bidiyon ka, abin da ya sa ba zan kafa bidiyon ka a nan ba, kada a ce ina kafe ka, dan duk wanda na kafe na kafa kaga na kafe hoton shi to ina ragargaza shi. To ni ba mu zo lokacin da zan fara cewa in kafa bidiyon ka in ragargaza ka, domin ina can ina rigimar waje, ina yaƙin waje, ba ta cikin gida nake ba tukunna, akan cikin gidan wanda kuke tsakanin ku. Bidiyon ka ne malam, idan na yi ƙarya kuma za ka iya sa ko kai ko ɗalibanka a ce baban ne ka yi ƙarya, ka fito da wannan bidiyo wanda da bakinka kake faɗa cewar ba za ka ba liman amana kuɗinka ba, amma za ka ɗauki kuɗin za ka kai ma ban arne a kirista a banki ya ajiye maka amana. Wanda irin rashin adalcin da na gani a nan ni shine malam, a ya kamata a ce sai ka ce ba za ka ba liman da fasto amana ba, amma za ka kai ma musulmi da kirista ma'aikatan banki amana. To kaga nan ka yi adalci, because ma'aikatan banki akwai musulmi akwai kirista.
Sannan ɓangaren addini akwai fastoci, akwai malamai. Sannan ina ƙalubalantar kamalan akan wannan directly, wannan ƙalubalantar ka nake yi. Ni ina da bidiyo sama da guda 100, ni ina da bidiyo sama da guda 100 na fastoci na Christianity wanda suka ci amanar mutanensu. Fasto waɗanda suka ci amanar mutanensu ina da sama da guda 100. In ka yi gaddama zan kawo su sama da guda 100. Malam, na ƙalubalance ka, kai da ka ce malamai ba limamai ba su da amana, ba za a iya ba su amana ba. Misali, ba za ka iya kawo bidiyo guda ɗaya na wani limami na musulunci wanda ya je ya ci abu ba, zan ce gaba ɗaya ba za a samu ba, amma ba za ka iya kawo wani bidiyo na wani limami a masallaci wanda ya amfani da masallaci ya je ya ci amana waɗansu mutane. Na ƙalubalance ka wallahi, wannan ba za ka iya kawo ba, babu shi. In ma da shi ba mu taɓa ji ba, mu taɓa gani ba. Kuma idan aka samu na liman guda ɗaya, to sai an samu na fasto guda 1000. To kamata ya a ce ka yi adalci a wannan bidiyon, ka ce a ai da musulmai da fasto da liman ba za ka iya ba su amana ba, amma za ka iya ba ma'aikacin banki musulmi da kirista ajiya. Kaga wannan ka yi adalci, amma ba ka yi adalci ba malam a wannan bidiyon naka. Wannan bidiyon shi wasu da yawa suke dawo mana da shi a raddi in suna son gaya mana magana addini. Dole zai mana zafi, kuma dole za mu ji ba daɗi, kuma dole za mu ji haushi. So malam, muna nema yadda za ka kare kanka akan wa'annan abubuwa, ba wai kare kanka akan abin da nake accusing ɗinka, wanda nake accusing ɗinka a wannan ni ba shine matsala ta ba, eh matsala ta ne gaske, amma dai yadda ake wannan yanzu an zo a matsayinka na malami, su malami suna yin, kana yin ritaya dole, suna yin bishara dole, kuma suna haɗa bidiyo, kuma na tabbatar da wallahi tallahi ko rantsuwa ne ban ka fara, in kai baka gani ba ɗalibanka dole sun gani, domin abin yayi yawa. Bishara, ritaya dole, bishara dole, suna ta haɗawa, kai masa ritaya, mu mai masa bishara. Wannan dukkan musulmi ba zai ji daɗin sa ba. Yanzu ni idan na ga wani mutum ya ɗauki malam Masussuka, wani kirista ya ɗauko shi ya ci zarafinsa akan addinin musulunci domin yarfi ga addinin musulunci, zan tsaya in kare malam Masussuka domin addinin da ke kallo. So a tunani na malam, ya kamata a ce wannan abubuwan in dai addinin kake yi mawa, ba magana rigima ba ce ta tsakaninka da waɗansu, magana ake ta addini, ka fito ka kare waɗannan matsaloli da muke gani da idon. Ba magana ce wai ta a'a wai labari ake ba, wani matsalolin babu wanda ni ban gani da idona ba. Akwai wani fasto sai da muka tattauna da shi, magana ta yi nisa, kawai hira ne ya turo mu wannan bidiyon cewar ka ai malami ai ba za a iya ba limam amana ba, amma za a ba kirista amana. Kaga wannan abin mu ake mai damuwa, ko mu ɗin nan yaran ku ne, duk wani malami da ke ƙasar nan mu yaran sa ne, musamman irin mu dai mu ƙanana. To bai zai yiwu muna maku aiki kuma kuna ɓata mana aiki mu ji daɗi ba. Duk malamin ƙasar nan babu mai ɓata mana aiki irin kamala. Wanda kuma abin rationally yanzu kamar wannan ba aya bace ba, ba hadisi ba ne, ba wani abin da ya shafa, kawai rational lissafin ka ne ka ɗauka ka ɗora, kuma su suke amfani da shi kuma suna yarfa mana shi. Su ma irin wannan abubuwan gaskiya kamata dai in dai abin dan Allah ake yi, a bambanci ne na fahimta ko bambanci ne na aƙida, to ya kamata a ce ka fito a ka kare wa'annan abubuwa kuma ka barranta kanka da wa'annan mutanen da suke wannan. Dan in baka yaka ba, bai dace a ga kamar mu yanzu yara ƙanana waɗanda ba mu wuce 'ya'ya a gurin ku ba, a ga mun ɗauko muna can muna ɗauko wa'incan ɗagutan muna kafe su, muna fassara abubuwan da suke, muna baje su, kuma a ga mun shigo cikin gida muna tsame muna haɗawa da su muna yi ba. Kada a kai ga wannan matakin malam. Ya kamata ka riƙe girmanka a matsayinka na malami, a gyara wannan abin, domin wannan abin gaskiyar magana yaƙi ne da musulunci directly. Idan ma baka sani ba, zai iya waƙi ne kana yi ko ba cikin sani ba. To mu abin da muka gan shi, domin mun gani ne a cikin wannan harka ta da'awa da muka shigo. Ni ba da ɗaya ne daga shigo cikin ta ba. Da haka duk inda wani challenge zai fito zan duba in ga ta ina ne, meye kuma abin da ya kamata mu yi akai. To gaskiya muna da matsala da kai malam a Masussuka bisa wa'annan hujjoji da na kawo maka, ba wai off na baka ba. Yawwa, bisa wa'annan hujjoji yanzu dai gashi nan babban kalubalen shine rusa kana yin tafsirul Qur'ani bil Qur'an, su kuma sun kwaikwaye ka, har ma kiran sunanka suke yi, kai kake musu ritaya dole, su suna bishara dole. To su kuma yanzu kana tafsirin Qur'ani bil Qur'an, su kuma suna rusa Qur'ani da Qur'ani. To kaga kwalabo kenan suke nuna. Zaka fito ka, ya kamata malam ka fito ka nuna wa duniya ta dokin idan kai shiru shiru an sace. Duk lokacin da wani shugaba ko wani babba aka yi wani abu a kunnensa ko a idan sai gani bai kwaba ba, ya nuna yana tare da abu. To haka wannan abin gaskiya Ban so in magana ba, dole ce ta sa, tunda wancan abubuwan duk na tara suna ta damuna, amma na kasa magana. Ba na san a ce na waigo gida kuma ina magana a cikin gida. Dan mata duk irin ilimin da Allah ya baka, duk irin tunanin da Allah ya baka, kila akwai wanda shi bai kai ka ilimi ba, amma yana da hikima ta fahimtar da zance da kuma irin fahimtar da mutane zance fiye da kai. Wani Allah bai bashi irin ilimin ka ba, amma hikima ta magana da yadda za a fahimci zancen da yadda zai fahimci zancen kuma ya fahimtar da mutane, zai iya zuwa wani Allah ya bashi sama da ɗan yaro ma ko ƙaninka ko ɗanka ya Allah ya bashi. To da haka idan ma mu ba mu da irin ilimin ka, muna da hikima ta zance, ko ba mu kai ka ba, za mu iya yi, kuma idan ka ɗauko mu ɗauko shi mu ma mu baje. To ba ma son mu kai ga wannan matakin ya zama muna da disrespecting ɗinka ko ba ma girmama ka. Ni a nawa ɓangaren ba na tunanin in zo gida ko mutum ko uwata da ubana haɗa ya riƙa zagi, ba zan zo in kafa shi a wani allona ina magana shi ba, ina tsarga shi ba. So abin da nake buƙata shine ni ina roƙon arziki ga Imam Malam Masussuka, da Allah da Annabi kada mu zo ga wannan matakin a matsayin mu na 'ya'yanka. Ni jiha ɗaya ma muka fito da kai, to a matsayin mu na 'ya'yanka a ga mun fito can kuna bugawa da manyan malamai, a ga yara waɗanda ba su kai ba kuma sun ɗauko ka suna kafa ka kuma suna tsarge ka. Don dolan ka idan kana tunanin da Qur'ani kake tafsiri, to dole sai ka faɗi wata magana wadda ba Qur'anin ka ganta ba, ba Qur'anin ka ganta ba, wanda zaka iya sauka a shulla ko ka wata magana wadda yanzu kamar wannan kaga sauka ce a shulla. So muna roƙon arziki malam da Allah da Annabi a yi ƙoƙari a saita wannan abin, kada mu ci gaba a haka, domin in muka ci gaba haka, ni yanzu da wannan na riga na shigo ta ne kai bakin rai bakin fama, wallahi zan iya faɗa da kowa akan ta, wallahi wallahi zan iya rigima da kowa akan wannan da'awar. Na riga na shigo ta ka'in da na'in, ita na sa gaba, ita nake yi, ba ni da aiki yanzu ita. Haka Allah ya kawo ni, ban san zan zo ba, ban san zan shigo ba. Amma duk mutumin da zai kawo mata cikas kuma bisa abin da zahiri cikas yake kawo mata, shi yasa ban ɗauki aƙida wai in ce wai aƙidar wane kaza ba aƙida, ni ba magana ce ta aƙida ba tsakanina da kai malam, magana ce ta kana rusa muna yi kana rusawa. Yanzu bari in ɗauko cikin irin wannan abubuwan da mutanen nan suke yi a nuna maka.
Kamar yadda kuka sani dai, sunana ya Ulul. A zan yi magana a musamman kamar yadda su masallata ko in ce musulmai suke zage-zage a wani abu.
Sai ku ɗora zagin ka nuna inda aka yi zagin. Ni matsala ta da ku kenan waɗannan yan midiyar kiristocin. Ya kamata idan kuna da wani ƙorafi ku ɗora shi, ku nuna abin da ake. Yanzu ko malam nan da ka gaban ɗora shi ba ne, har yanzu akwai sauran respect ɗinsa a ido na, ba zan iya zuwa ɗora shi in ce zan mai tsarge ba, amma duk abin da na faɗa kan shi ina da shi da kai. To da Allah duk abin da kuke da shi ku riƙa ɗorawa, ba kawai ku riƙa musulmai kun mun kaza ba.
Mu mun sani ba ku da asali. Idan musulmi ya zage ni, ni na riga na san bai da asali. Me rashin asalinsa shine zaka samu cewa musulmi a kowane lokaci ban gaskiyarsa shine yana addu'a cewa ya Ubangiji, ina roƙo ka nuna min hanya madaidaiciya. Musamman idan muka sauƙi suratul Fatiha, Ummul Kitab, sukan ce a ihdina siratal mustaqim, wato ka nuna mana hanya madaidaiciya, siratal ladina an'amta alaihim, hanyan waɗannan waɗanda kai ni'ima a gare su. Now, su waye waɗanda Ubangiji ya ni'ima a gare su? Kiristan ya kamata ku saurara, domin wasu akan ruɗe su su ga kaman wai ba sa kan gaskiya. So a nan su waye waɗanda aka yi ma ni'ima a gare su? Qur'ani ya faɗa mana su. Ya ce ya bani Isra'ila zakur ni'matan lati an amta alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Wato ƴaƴan Isra'ila waɗanda Ubangiji ya ni'ima da kuma ya fifita su daga cikin mutane.
Kai Allah mun gode maka da kai musulmi. To ko da a ce gaske ne, kafin in rugurguje ka, jama'a kun san da ake rushe mutum gini irin ka ji shi gagagagaga, wallahi rushe shi zai ref, ba kuma wai da baki ba da hujja. To kafin in rushe ka, kai mallawa kake ko wane ne? To kai me haɗin ka da bani Isra'ila kuma? Kuma me maganar bani Isra'ila da addini? In ba jahilci da rashin wayewa, kasan wasu ga jahilci ga gidadanci ga rashin wayewa. Yanzu idan ka je Israel, Buddhism suna da kashi 80 da wani abu. Musulmai suna da kashi 17 zuwa kashi 18. Kiristoci suna da kashi 2 ne kacal zuwa 2.5 gaba ɗaya a Isra'ila. A Isra'ila. Me haɗin Isra'ila da Kirista? Isra'il kabila ce tasu. Ba su da haɗi. Wai Allah yana wannan gurin, Allah yana magana ne, yana gaya wa sauran Isra'ila wanda suka zo lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Su duba irin ni'imar da Allah ya yi wa kakanninsu, ita ake magana, ba wannan ni'imar da ake magana ba. Kuma wannan ana magana ce, bari zan baka ansa, bari ka sauka in rusa ka, bari in rusa shi jama'a, bari a zo wurin rusa shi.
Mutane. Now, a nan tabbaci cewa a Christian wato su ne Ubangiji ya ni'ima a gare su, su ne musulmai suke nema su samu tagomashi irin yadda Christian suka samu. Sai mu koma a inda salat.
Anan ya kamata in ba shi ansar jahilcin shi wanda ya ɗauko, kuma inda ya ɗauko ɗin ma bai ɗora shi a daidai ba. In ba kidahumanci ba, ka ɗauko wai maganar Isra'ilawa, wai kuma kana ɗorawa wai kai duk ɗan dunawa, sai ka zama kai ba Isra'ila ne ba. Ɗan Isra'ila ma da yake kyamar kowa ma ba nashi, shi addinin shi kaɗai ke nashi ma ke gani. Ka ɗauko ka manna wai ka manna. Ina mamakin na ga mutum na manna wa kanshi Isra'ila, ce wannan wallahi jahili, ba wayewa ba gogewa, bai san meye ma Isra'ila ba. In ya je shi ba kowa ba ne, ba su ƙaunar shi, ba su tare da shi. Kashi 2 ne zuwa 2.5 kwata-kwata Kiristoci a cikin garin. Musulmai sun ninka kuso 8 a cikin garin. Ku yi browsing ku gani. Waka ga Kirista na cewa wai yana ta saboda ko da although na san har rashin wayewa da yawanci shi ke sawa. To wannan wai kaji saboda an ce Nasariyan, ba fa addinin su ma aka kira ba, kabilar tasa aka kira. Shi he ya je ya manne kai dan mannau, sai ya manne a jiki, a nan ne aka ce za a yi masa ni'ima. Dan haka Kirista suna da garanti. Ka ji jahilci da Allah, bagaggen jahilci ma wannan, ai sun rashin lissafi. Allah da Annabi a riƙa dan ba neman harka ta research da bincike dan a riƙa samu ana wayewa da Allah. Wannan ai rashin wayewa ne. An saka ita ce abin da ita ce wanda zan gaya maka. An saka akan magana cewa ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, wato hanyar waɗannan waɗanda ka yi ma ni'ima. Shine Allah ya ce wa man yuti Allah war rasula, waɗanda suka yi ma Allah da manzansa da'a, fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim, suna to wannan suna tare da waɗannan da Allah ya yi ma ni'ima, minan nabiyina, daga cikin annabawa, wasiddiqina, da siddiqai, wato masu yawan gasgatawa kenan, washuhada'a, da shahidai, wasalihina, da salihan bayi. Waɗannan su ne wanda Allah ya magana. Nan ne an da Allah, wa'annan su ne wanda Allah ya magana a kansu, cewar wa'annan masu wannan addu'a suna tare da wa'annan. Me ya haɗin wannan kuma ba Yahude da magana da ake magana? Wancan ana ba da labarin ni'imar da aka yi makakanninsa a baya. Qur'anin da ka karanta, ina jin ka karanta shi ne kawai fa zuƙuru, kana karantawa without understanding, reading without understanding, kana karanta ba tare da ka gane abin da kake karantawa. Awa da Allah kuma tsawon barka da wallahi abin ma ban mamaki ne, wai mutum ya ɗauko wai Israel, Yahudu, wai Israel, mu ne Israel. Kai jama'a, ni na daɗe wallahi ban gaba gidaje irin wannan. Wannan a gidaranci ne. Da Allah da Annabi ka je ka ƙari ɗan research, Allah ka ɗan yi abin nan. Shi yasa ba kowa ma nake ɗaukowa ni in kafe a nan. In na kafe ka a nan, wallahi ka shiga uku. Wallahi da ka ga na sa hoton ka a nan, wallahi ka tafi, sai dai ka je ka tabaran ka da ma. Wallahi in dai ka ga na kafe hoton ka a nan ba, wallahi na gama, wallahi biji biji zan da kai wallahi. Saboda ba zan kafe ka nan ban da hujjar da zan gaya maka. In ban da hujjar da zan gaya maka ba dalili zan kama. Amma na ga hujjojin da zan gaya ma wannan gayan tintin tintin kawai raina shi ne. To zuga shi cikin saƙon kaɗan ma duk na rafke shi gaba ɗaya da abin da yake da hauka ce. Allah ya sa ka gane. Allah ya shirye da kai hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya da kake magana din, to in ta kake nema shine ka dawo tafiya ta addinin musulunci, addinin gaskiya. Jama'a, ina ƙara zan riƙa yin talla. Sati mai zuwa zan yi program a hankali insha Allah, zan sa rana wanda zan zo in nuna cewar wannan Bible ɗin ba magana Allah ba ce. Dalili shine zan fara da abin da suka yi na tuhume su, suka tuhume ni ba. Na ce masa akwai blue film a cikin Bible, sun yi min gaddama. To an Allah da zan sa sati mai zuwa ranar zan sa wannan rana ne ta musamman, baƙin rawani ya kamata in yi, ranar zan yi magana wato blue film a cikin Bible. Wa za a kira dawana, alhamdulillahi rabbil alamin.